Babu abin bauta bisa cancanta sai Allah maɗaukakin sarki, buwayi gagara ba ɗau, mai kowa mai komai. Ina neman taimakonsa, ina neman agajinsa. Ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babba farin jakada, zaɓaɓɓe ne cikin wannan al'umma, aikakke gare ta. Wanda ya bi shiryarsa ya tsira, wanda ya ɓalgace ya karkace daga shiryarsa shine cikakken halakakke ɓatacce. ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu dinga sanya muraƙabantar Allah, ma'ana mu tuna Allah yana kallon mu, ana naɗar ayyukan da muke aikatawa, kuma za a yi mana hisabi a gobe kiyama. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kowa ya duba ya ga me ya aikata jiya, me yake aikatawa yau, me yake shirin aikatawa gobe. Wallahi sai an tambaye mu. A ko da yaushe muna da wasu waɗanda aka sanya suke naɗar ayyukanmu, wasu mun sani, wasu kuma mun karanta a karance. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Akwai abin da ke kama da tape recorder. Wane tape recorder wajen naɗin abin da kake aikatawa? Yana nan tsakankanin wuyanka, baka san da shi ba, amma wallahi yana nan. Duk inda ka taka ka je, duk abin da ka furta, duk abin da ka aikata yana naɗar abin da kake aikatawa, kuma sai an gabatar da shi gaban Ubangiji buwaye gagara ɗau, wurin da ba a appeal, wurin da ba a zaluntar kowa, kuma sai an maka hisabi. Ka yi mamakin ya aka yi hakan ya fito cikin abin da ka aikata. Lokacin watakila a ɓoye kake, daga kai sai aikata wannan zunubin, daga kai baka tunanin akwai mai ganinka. Na'am, a hagunka da hauni, dama da hagu, akwai raqibun atid. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Suna naɗar ayyukan da kake aikatawa, ɗaya alkhairi, ɗaya kuma sharri. Ƙasar da kai dabdala ka taka inda ka je, ita ma za ta yi maka bayanin me kai, alheri ko sharri. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ubangijinka Allah shi ya mata wahayi. Wannan bakin rufe shi za a yi saboda ƙaryarsa, saboda kada ya faɗi ba gaskiya ba. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun wa ta'a bima kanu yaksibun. Gaban nan dai da kake ganin su, wallahi su za su baka shaida. Kada ka rena shaidar da za su bayar. Idan suka bayar gaban Allah, ba za a zalunci kowa ba. Wala yadhlimu rabbuka ahadan. Yan uwa, dukkanin wannan matashiya ce akan shirin wannan khutuba ta mu ta yau. Mu da muka yi ta takaitacciya cikin Larabci, bayani ne yake akan mafi cikar zati, mafi cikar sunaye, mafi cikar siffa, wanda babu irinsa a zatinsa, a sunayensa, a siffofinsa. Babu mai kama da shi subhanahu wa ta'ala. Laisa kamithlihi shay wa huwa sami'ul basir. Siffofin Allah maɗaukakin sarki su ne mafi kyawun cika, mafi cikar ainihin wato siffofi da sunaye. Daga cikin siffofi na Allah maɗaukakin sarki akwai alkalamu. Allah yana zance, mata sha'a, idza sha'a, wa bima sha, a duk lokacin da ya so, da abin da ya ga dama, da abin da ya yi nufi ya faɗa. Allah yana magana. Wa kallama Allahu Musa taklima. Allah ya yi magana da Annabi Musa iyakar zance. Allah yana magana, ba kaɗai kun fayakun yake aikata ya ce kasance ya kasance ba, da duk haruffa da duk kalimomi da ya ga dama Ubangiji Allah yana magana. Wannan ita ce aƙida ingantacciya wajen Ahlus Sunna. Zancen Allah Maɗaukakin sarki shine mafi kyawun zance. Falalar zancen Allah, ‘yan uwa, kamar ka ce falalar Allah ne da halittu. Akwai haɗi ko babu? Wa ma ya isa ya haɗa? Don haka zance na Allah Maɗaukakin sarki zance ne mai girman daraja, mai ƙima ƙwarai da gaske. Daga cikin hikima ta Allah Maɗaukakin sarki da rahamarsa ga wannan al'umma, ma'ana al'umma da ya halicce su, sai ya aiko musu annabawa manzanni, kuma ya saukarwa da wannan manzanni ɗin littattafa. Ya saukar da Attaura ga Annabi Musa, ya saukar da Injila ga Annabi Isa, ya saukar da Zabura ga Annabi Dawud.
Haka ya saukar da suhuf ga Annabi Ibrahim da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ya cike wannan saƙonni da Alƙur'ani mai girma, mafi girman falala, mafi girman ɗaukaka da mu'ujiza, mu'ujizatun khalida, mu'ujiza ce tabbatacciya duk cikin mu'ujizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ga Alƙur'ani mai girma. Na'am, kuma Alƙur'ani kamar yadda muka shimfiɗa, huwa kalamullahi ta'ala, zance ne na Allah maɗaukakin sarki, zance kuma siffa ne na Allah maɗaukakin sarki. A aƙida ingantacciya ta ƙwarai, Alƙur'ani zance ne, ba halittarsa aka yi ba, zance ne na Allah maɗaukakin sarki yake isar da saƙonsa ta hanyar Alƙur'ani. Mu taƙaita ga wannan al'umma, duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya so ya yi wahayinsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yakan yi ne da wasiɗa ta hanyar mala'ika Jibrilu. Allah ya ba wa mala'ika Jibrilu saƙo, mala'ika Jibrilu ya isar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Haka tsarin saƙon yake tahowa. Allah maɗaukakin sarki sai ya zaɓi mu'ujiza tabbatacciya ta zamo shine zancensa. Don haka zancen Allah kuma siffarsa ce. Duk wanda ya samu zancen Allah a ƙirjinsa ya haddace Alƙur'ani, wallahi babu yashi cikin al'ummarsa, babu yashi a duniya, babu yashi a lahira, matuƙar bai a samu wanda ya irin wannan aiki ba. Don haka ‘yan uwa, wannan huɗu ba komai bace face zaburar da mu wajen karanta Alƙur'ani, face zaburar da mu mu koyi Alƙur'ani, mu san menene Alƙur'ani, yaya al'ummar da ta riƙe Alƙur'ani kuma za ta zamo al'umma ci ma baya. Shin mun riƙe da Alƙur'anin ƙwarai ko kuma mun bar shi a baya, ko kuma dai muna cewa muna da Ƙur'anin amma kuma koyarwarsa a gefe? Muna cewa mi haɗin kai, amma dai haɗin baki ne ba haɗin kai ba. Haɗin kan da Ƙur'anin ya zo da shi shine abin da za mu haɗu kan Alƙur'ani da sunna tafiyayyen halitta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu haɗu akan menene Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi cikin Alƙur'ani, mai jagorantar da shi ya zamo muhaiminan, ma'ana mai hukunci akan dukkanin littattafa da suka gabata. Mu yadda da cewa dukkanin wata shari'a matuƙar ba ta Allah bace cikin Ƙur'ani, ba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam bace ya shari'antar da ita, bata ce, kafirci ce. In kaga ana yi wani abu ne na daban, ko dai ka kira shi larura, ko dai ka kira shi wani abu na daban, amma gaskiya ɗaya ce, Ƙur'anin nan dai Ƙur'anin nan. Allah ya ce laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum. An saukar da littafi Alƙur'ani, a cikin Alƙur'ani akwai abin da kuke buƙata, abin da ba ku sani ba kuma sai ku tambayi masana. Don haka Alƙur'ani, yan uwa, Allah maɗaukakin sarki ya yabi kansa da ainihin wato saukar da Alƙur'ani da ya yi. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwajan. Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muka faɗa, zance ne na Allah maɗaukakin sarki ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zance ne wanda duk lokacin da ka zo kana karanta harafinsa ɗaya, wallahi lada ne. Duk cikin takaddu na musulunci babu wanda ya samu wannan tagomashin da at-ta'abbudu bitilawa, mujarradin karanta haruffa ɗin lada kake samu. Man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amthaliha. Na'am, yau ranar falalan mahaddata Qur'ani ne. Wanda ya iya Qur'ani ya more, wanda bai iya ba ya tashi ya je makaranta ya koyi karanta Qur'anin, ya san yaya zai shiga cikin tagomashin da Allah ya tanadar wa makaranta Alƙur'ani mai girma. Dukkanin wanda ya karanta alif lam mim, da izinin Allah yana da ladan hasana guda 10. Wal hasanatu bi ashri amthaliha. Duk hasana ɗaya yana da ladan hasana, duk hasana ɗaya tana da kwatankwacin lada 10. A tunaninka surorin Alƙur'ani nawa ne? Na'am, sura 114. Ayoyin tafa, mu ɗauki ɗaya daga cikin lissafin makarantu, 6,666. Duk aya ɗaya da ka karanta, ka fasa harufan da suke cikin wannan ayoyin, Allah ba azzalimi ba ne, Allah ba marowaci ba ne. Duk abin da ka karanta sai an baka wannan ladan. Yau da cewa aka yi duk karanta harafi cikin Alƙur'ani kana da $100 mafi ƙaranci, yaya za ka ga al'umman wajen karanta Alƙur'ani?
Wane dala 100, wane euro, wane pound, wane wani kuɗi? Magana ake a wajen Allah Maɗaukakin Sarki na tarin wato account naka wajen Allah ya girmama, ya zamo babu wanda zai samu wannan sai wanda ya zamo yana da irin wannan abin da aka tanadar. Don haka wallahi dukkanin wanda kaga ya samu Alƙur'ani a matakin farko ya iya karantawa, Allah yana son ka ɗan uwa. Mataki na biyu, ka haddace Baƙara da Ali Imran, Allah yana son ka ɗan uwa. Domin Ali Imran da Suratul Baƙara za su zo a ranar tashin alkiyama suna jagoranta surorin Alƙur'ani mai girma, suna kayya kayya a gafara, waɗannan namu ne, suna kafa wa mala'iku hujja, wannan ya haddace Baƙara, ya haddace Ali Imran, yana aiki da su, ku gafara mu ceci wannan namu ne, abin da ya za mu nema masa ceto gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan kaɗai bata sa ka je ka koyi Baƙara da Ali Imran ba. Wanda yake ɗan zaman kashe wando bai san me yake ba zai taɓa iya Suratul Baƙara ba, ballantana Ali Imran. Wanda ya daɗu waɗannan surori, ya haddace waɗannan surori guda 114, wannan kan babu ya shi ya zamo ya iya karatun, ya haddace, kuma yana ƙoƙarin kamanta abin da suka koyar. Falalan makarancin Alƙur'ani fa gida uku ne. Thumma auratna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Dukkaninsu an tare da musu aljanna. Allah ya ce mun gadar da, Allahu akbar, thumma auratna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Ma'ana ka duba wani yabo da jinjina da girmamawa da wani title da Allah ya ba makaranta Alkur'ani. Muka gadar da Alkur'ani. A farkon kuɗuba mu mun ce kuma siffa ce ta Allah. Ka san girman siffofin da kake ɗauke da shi a ƙirjinka kuwa ɗan uwa? Ba ƙaramin mutum ba ne makarancin Alkur'ani. Ya ishe ka a ɗauke ka aiki mujarradin iya ƙur'aninka ya cece ka mana a nan duniya. Idan ana falala da ɗaga ƙafa, in ya iya aikin can kuma ga ƙur'ani, ɗauke shi ka ɗauki wanda ka bar wanda ba ƙur'ani ga aiki, ga iya aikin ga ƙur'ani, ɗauke shi sama da wanda aiki ne kaɗai ba ƙur'ani. Wannan za ka ga albarka ƙwarai da gaske. Dukkanin wanda ƙur'ani zai cece shi a duniya, to kuma zai cece shi a lahira. Alƙur'ani, wanda yake son ɗaukaka a duniya, kama karatun Alƙur'ani. Ceto kake nema a ranar tashin alƙiyama, kama karatun Alƙur'ani. Zai ceci wanda yake karanta shi har a cikin kabari, kamar yadda za mu zo mu ji da izinin Allah. Don haka ‘yan uwa, Alƙur'ani mai girma a wannan ayar da muka ji, Allah ya ce ya gadar da shi a ƙirazan wasu bayi da ya zaɓa. Kenan ba kowa ba ne ake tabbatar masa da wannan siffa ta ubudiyya. Ma'ana istafaina min ibadina, bayin da muka zaɓe su daga cikin, ma'ana mutanen da muka zaɓe su daga cikin bayinmu. Ba kowa Allah yake cewa bawanmu ba sai wanda ya kai. Ai Allah ya ce maka kai bawansa ne, ba kowa ba ne. Kai ne a ɗan adamtaka in aka jingina maka bauta sai ka ji an ƙasƙantar da kai, amma ɗaukaka ne Allah ya ce maka bawansa. Subhanallazi asra bi abdihi, shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ya kira Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub. Wadhkur ibadana Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ulil aidi wal absar inna akhlasnahum bi khalisatin dhikra dar wa innahum indana laminal mustafain al akhyar. Ya tabbatar da zaɓinsu, ya tabbatar da kuma ubudiyya. To kai ma yau Allah ya haɗa ka da wasu siffofin da Allah ya zaɓi manzanni. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Istifa'in nan da annabta ba gogewa bace, ba zuhudu ba ne, ba taƙashufi ba ne yake sa a baka annabta. Zaɓi ne ɗan uwa. Yadda Allah ya zaɓi waɗancan annabawa da manzanni, kai ma fa haka ya zaɓo ka ya baka Ƙur'ani. Me duniya za ta ɗaɗa ka da ƙasa don baka same ta ba? Wannan Ƙur'anin da Allah ya baka, wallahi ya baka komai. An tattaro maka alkhairin duniya da lahira, ya gadar maka da shi a ƙirjinka ɗan uwa. Thumma awratna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi. A cikin su akwai waɗanda ga Ƙur'anin amma kuma yana shan taba.
Ga Ƙur'anin amma yana neman mata, ga Ƙur'anin amma yana kaza, yana aikin asha, zalimun li nafsihi. Wa minhum muqtasidun, a cikin su kuma akwai wanda yake tsaka-tsaki, yau idan ya ba daidai ba zai gane ya tuba, gaba watakila ya iya komawa. Akwai kuma wanda ya kere su, ma'ana baya aikata manyan zunubai, ƙananan ma idan ya aikata allamamu nan da nan za ka ga ya tuba ya koma kan setin da yake yi. Sai Allah ya ce dukkanin waɗannan ya tanadar musu aljanna. Ɗan bakin ciki sai dai ya mutu kenan, da wanda yake na farkon, da wanda yake na tsakiyan, da wanda yake na ƙarshen. Falala Alƙur'ani ai ba mu ce komai ba. Alƙur'ani da kansa, bawan da ke cikin kabarinsa zai je gurin Allah Maɗaukakin sarki, duk da kayi abubuwa, kayi asha, kayi abubuwan da kai, amma kuma kana da ƙur'ani, kana kamanta abubuwan da ƙur'ani ya zo da shi. Ƙur'ani zai je gurin Allah buwaye gagara ɗau, yunashidu fi irda'ihi li habibihi wa ajdir bihi su'lan ilaihi muwassala. Yana magiya, yana Allah dan Allah ka cece shi. Kai ya wannan ceto yake? Ƙur'ani zancen Allah, zancen Allah siffar Allah, siffar Allah tana nema maka ceto gurin Allah. Yaya wannan ceto yake? Wannan tun a lokacin da kake a cikin kabari a gidan duniya, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ƙur'ani, ya ga wani abokinsa kuma ya samu wani babban position a ƙasa ko a duniya ko wani matsayi, yake jin wai wancan ya fi shi, tir da kai, baka kimanta kanka ba, baka kimanta ƙur'ani ba. Duk wanda Allah ya bashi ƙur'ani ya gama baka komai ɗan uwa. Ko da kai ne mafi talaucin matalauta da ake gani a duniya, kai kake ɗauke da zancen Allah Maɗaukakin sarki. Tuna wannan abun ba zai sa ka cikin kunci ba, ba zai sa ka cikin talauci ba. Ai mamakin mai mamaki, yi mamaki matuƙa ka ga mutum ga ƙur'ani amma wai ga shi da wani ciwon da damuwa take kamo shi. Ba kai amfani da ƙur'ani ba. Ƙur'ani waraka ne ga zuciya. Ya ayyuhan nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Waraka ne ga abin da ya damu zuciya. Ciwon da likita wallahi ba shi da magani sai sila karatun Alƙur'ani, saboda Allah ya ce a karanta. Yau mutane nawa ne suka karanta Alƙur'ani, silan karatun Ƙur'ani Allah ya yaye musu wannan damuwa da likita ya yi fama amma ya kasa. Mu karanta Alƙur'ani yan uwa. Duk al'ummar da ta riƙe Alƙur'ani wallahi ba za ta yi ƙasa ba, damuwa ba za ta dame ta ba. Duk halin da muke ciki muna da wanda yake seta mana rayuwa, matuƙar mun san shi ne Allah, matuƙar mun sallama shari'a ta ita ce shari'a da muke nema a tabbatar da ita a koda yaushe, wallahi ba za mu yi ƙasa ba. Amma dukkanin lokacin wanda ya kau da kai, ya han a yaga da Alƙur'ani, baya karantawa, baya san masu karantawa, baya son ya ji Alƙur'ani mai girma, shi da ciwon zuciya da depression da dukkanin wani nau'ikan ciwuka yanzu suka fara ƙulla ainihin wato suka fara sa kafar wando ɗaya. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Dukkan wanda ya bijire ya kau da kai, baya karatun Qur'ani, baya son ma ya ji karatun Alqur'ani, Allah ya ce zai zamo yana da wata rayuwa mai kunci a tattare da shi. Maganin rayuwa mai kunci yan uwa shine abin da yake warkar da zuciya, yake wanke ta ta zamo fes, shine karatun Alkur'ani mai girma. Wannan wata satar amsa ne ga dukkanin wasu likitocin da suke ba da hanyoyin waraka ga waɗanda suke fama da ciwuka na damuwa da ciwukan da ana tunanin akwai maganganu da za su sanyaya zuciya. Abu na farko shine karatun Alkur'ani. Tabbas ka san Ƙur'ani me Allah yake cewa, wannan kadai yakan kawo silar waraka daga cututtuka da suka damu al'umma ƙwarai da gaske. Don haka yan uwa, mu karanta Alƙur'ani, mu aiki da koyar Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani shine abokin da duk wani aboki za ku iya samun damuwa ko matsala da shi, ko ba daɗe ko ba jima. Dukkanin yadda kuke da mata, watakila za ku iya samun rashin jituwa. Kai hatta mahaifanka za ku iya samun ainihin wato rashin jituwa. Kai duk yadda masoyi ya kai da masoyi, mahaifi ne da mahaifiya, ɗa ne da mahaifi, Aboki ne da aboki, wallahi akwai wani final destination da za a rabu, shine lokacin da za a sanya ka a kabari. Shi kuma wannan abokin shine al'anisu fil wahsha, ma'ana abokinka ne wanda kake cikin kadaici, a prison, kurkuku aka kulle ka, ba za a iya taɓa raba ka da shi ba. A kadaici kake, ba za ka iya rabuwa da shi ba matuƙar kana ɗauke da shi. A wani yanayi ne ka tsinci kanka, Allah ne ya baka kyautarsa, ya ce ya zamo wato abokinka har tashin kiyama. Kuma in dai kai maintaining, ka kiyaye shi, haka zai kiyaye da kai, ba zai taɓa barinka ba. Duk rintsi, duk tsanani, duk daɗi, duk wahala, kowa zai iya rabuwa da kai, amma wallahi ban da wannan abokin. Kowa zai kai ka ya baro, amma ban da shi. Kowa zai manta da kai, amma ban da shi. Kowa zai iya rashin nema maka addu'a, amma ban da shi. Kowa zai manta da kai lokacin da ka zama diddigagge, lokacin da ka zama kashi, amma wannan abokin da yau muke halin ko in kula da shi, yana nan yana maka yaƙi wajen sai an shigar da kai aljanna. Ba zai taɓa rabuwa da kai ba sai ya samu gamsuwa cewa ka shiga aljanna. Wannan ashe ba shine irin abokin da ya dace mu tashi mu iya shi ba, mu koye shi, mu san me karantarwarsa Alƙur'ani mai girma? Khairu jalisin la yumallu hadithuhu, shine mafi alherin abokin zaman da wallahi ba a gajiyawa da zancensa. Idan ka karanta Ƙur'ani, ka karanta shi so ɗaya, so biyu, sai ka ji kamar yanzu ne ake saukar da shi. Ina ma a ce ka iya riwayat, ina ma a ce ka san ruwayoyin nan guda 20. Wannan kam sai kai ta ninkaya, ka zaɓi wacce kake so, ka bar wacce kake tunanin sai a wata sauka ta daban. Alƙur'ani, yan uwa, bahrun ne la sahila la, wato teku ne wanda ba shi da gaba. In dai kana neman ilimin Ƙur'ani ya ƙare, sai dai ka ƙare ka bar shi, amma wallahi ba zai taɓa ainihin wato ƙarewa ba. Wala tanqadi ajaibuhu, abubuwa na mamakinsa, miracles na Alƙur'ani, ai ba mu ga wasu ba. Duk waɗanda za mu ga wasu abubuwa na zamani da ake bankaɗowa an gansu, suna nan za su zo nan gaba. Alƙur'ani ya saki dunkulallen saƙo, kawai dai mun bar shi a gefe ne, maimakon mi amfani da shi bisa abin da ya dace, bisa mu jagoranci al'umma da Alƙur'ani, sai ya zama mu ake jagoranta alhali muke muna da Alƙur'ani. Wai nama ya ja kare a madadin kare ya ja nama. Abin takaici, al'ummar da ta riƙe Alƙur'ani al'umma ce ta buwaya, ta buwaya a baya. Kuma wallahi duk al'ummar da ta yadda ta miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ta sallama masa cewa Alƙur'anin za ta koya, ta yi amfani da abin da Ƙur'ani ya zo da shi, da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da Alƙur'anin, to wannan al'umma ce da ba za ta taɓa ɓata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na bar muku abu guda biyu da matuƙar ba ku yi sakaci da su ba, ba za ku ɓata ba, ba za ku yi ƙasa a gwiwa ba, za ku zama ku ne a sama: Alƙur'ani da sunnarsa. Kada ku taɓa raba su. Akwai waɗanda suna ganin sun ƙoshi da Ƙur'ani, don haka babu ruwanmu da sunna. Kuskure ne, ɗan uwa. Duk ƙur'aninka, duk gwanin ka cikin Ƙur'ani, wallahi anta faqirun ila sunna, kana buƙatuwa matuƙa zuwa ga sunna, saboda ita ce take fassara dunkulallin saƙo. Akwai abin da ma wataƙila ba a faɗa cikin Ƙur'anin ba, amma an ce annabin ya cika, sallallahu alaihi wasallam. Cikawarsa cika Alƙur'ani ne. Ƙur'ani baya haɗuwa ya zama Ƙur'ani sai ka adanta shi da wanda ke jagorancin sitiyarin Alƙur'anin, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk a cikinmu nan babu wanda yau aka yi masa wahayin Alƙur'ani. Idan ka tambaye ni gunwa ka haddace Ƙur'ani, malami na. Gunwa ya haddace? Malaminsa. Gunwa ya haddace? Malaminsa, kakansa, kakan kakan kakansa, zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan na tambaye ka yau kai wa ka haddace Alƙur'ani a gunsa, za ka ce gurin malam wane. A'a, yayin da ka ce gurin malam wane, malam wanan nan shi ma an karantar da shi. Wannan shine isnadi da silsila ɗin, ɗan uwa. Ma'ana shine wane ya ji daga wane, daga wane, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka dole ne mu haɗa su. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ke bayanin wannan Qur'ani da muke yi: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Dan haka yan uwa, mu koma ga Alƙur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam matuƙar muna neman waraka cikin al'ummar mu.
Lakcar jiya da Profesa Muslim Ibrahim ya gabatar ya mana magana akan haɗin kai a mahanga ta Ahlus Sunna. Ɗan uwa shugaba Dr. Umar Mansur ya yi bayani a yanzu gabanin nahau yanayin yadda za mu ji 'yan uwantaka a musulunci. Babu 'yan uwantaka matuƙar babu ruhin ƙur'ani da ke motsa mu. Ƙur'ani shi yake nuna mana cewa wato innamal mu'minuna ikhwa, musulmai 'yan uwan juna ne, muminai 'yan uwan juna ne. Annabi kuma ya ƙara sharhi da cewa idan aka taɓa wata gaba, gabaki ɗaya ɓangaren jikin nan zai ɗauki ɓari da zafi da ainihin wato zazzaɓi akan cewa an taɓa wani yatsa na. Yayin da aka taɓa masallacin Ƙudus, ina nan zan ji ni aka taɓa. Yayin da aka kashe wato yaro ɗaya a Filistin, zan ji kamar yaro na ne. Matuƙar ba mu da wannan filin ɗin a cikinmu, akwai saura. Ƙur'anin da kake tutiya bai yi maka tasiri ba, wannan sunna da kake tasiri ba ta yi maka tasiri ba, wannan cewa kana son ɗan uwanka akwai saura. Dole ne mu san me duniya take kai komo, yaya 'yan uwanmu suke. Bibiyar halin 'yan uwanmu wajibi ne. Wannan sanarwa ce ta Alƙur'ani mai girma. Musulunci bai samu an yi galaba a kansa al'ahdul madani ba bayan an yi hijira daga Makka zuwa Madina, sai lokacin da wato kafirai suka ga ashe sai mun karya lagon fahimtar su da Alƙur'ani, ma'ana sai mun ga wannan haɗin kan da Ƙur'ani da sunna suke kiransu, to sai mun karya lagonsu, to a lokacin ne za mu samu nasara a kansu. Shekara ta 2 bayan hijira a yaƙin Badar aka lallasa su, suka fada da ainihin wato asara. A yaƙi a shekara ta 3 bayan hijira, yaƙin Uhudu. A shekara ta 4 aka yi gazwat Banin Nadir. A shekara ta 5 sai suka ga ashe illar tasu haɗin kan muminai da suke da shi ne, kuma ƙur'ani ne dama ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kuma dukkanin lokacin da kaji an kira muminai, muminan farko su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. In daidai akai, su suka daidantu da daidai ɗin nan. In kuskure ne, wasunsu ne suka yi kuskure, ake so a gyara musu dan mu a yau kada mu fada. Ina fata mun fahimta. Dan haka sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa tasimu, da su na farkon da mu na ƙarshe, bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ay bil qur'ani was sunna ala fahmi salafil umma. Wannan shine maganar da idan muka haɗu akan wannan, to lalle al'umma za ta ga ba za ta taɓa ganin gazawar mu ba, ba za ta taɓa ganin wato weakness namu, nuqtatu da'af namu da za ta shigo mu da nan ba. Don haka lokacin da a shekara ta 5 sai waɗannan rundunonin sharri suka ga in ba mu karya musu fahimtar ƙur'anin nan ba, ta su haɗu akan ƙur'ani da sunna bisa yadda Allah yake so, bisa shari'a ta musulunci, in ba mu karya musu wannan tunani ba, ba za mu ci galaba a kansu ba. Don haka dukkanin kafiran Makka da ƙurashawansu da kaza da kaza suka yi gangami, da Yahudawa ga baki ɗayansu, kama daga abin da ya shafi Banu Nadir, Banu Ƙuraiza, Banu Ƙainuka, dukkaninsu suka haɗu da ma wasu, aka zo aka yi gangami na ƙungiyoyin sharri, in ka so ka ce mata Gazwatul Ahzab ko kuma Gazwatul Khandaq. Aka yi wannan yaƙin gwalalo, aka yi aka ainihin wato dafifi, a zo a murƙushe Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai, saboda sun yi ƙarfin da sun dunkula wuri guda. Sai suka sa musu ruɗin cewa in ba ku fasa mana tunanin haɗin kan nan cikin gida ba, to za mu samu matsala. Sai munafikai a cikin garin Madina, lokacin da aka ɗauki matsaya, aka yi position akan cewa mu tsaya a nan mu fuskance su, wasu su zo suna cewa inna buyutana aura wa ma hiya bi aura in yuriduna illa firaran. Su ce lalle fa gidajenmu a tsirara suke. Allah ya ce ƙarya suke, babu wani tsiraici, kawai guduwa suke so su yi. Wasu kuma su zo su ce wa idh qalat ta'ifatun minhum, wa idh qala ta'ifatun minhum ya ahla yathriba la muqama lakum farji'u. Su ce nan inda kuka position ba ku daidaitu ba, ku koma. Wai duk menene wannan? Raunana gwiwarsu akan a samu wasu su ɓalgace. Duk lokacin da dawakai ko jakunan dawa ko dabbar dawa suka fita daga haɗuwan da suke haɗuwan kai, to a lokacin ne naman dawa yake farautar ɗaiɗaikunsu. Kuma wannan ba a dabbobi ba, mu ya kamata mu hankalta.
A duk lokacin da al'ummar musulmai suka ɓalgace, wannan ya ja ɗan ɗariƙa ne, wannan ya ja ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza ne, amma muna amsa musulunci, to a lokacin ne da su kuma Yahudawan da za su yi ta kashe mana 'yan uwa, su mantar da mu ma ana kashe mana 'yan uwa, ai ta zalunta mu ma ba mu san ana zalunci ba. Kuma wallahi ba haka Allah ya ce ba. Me Allah ya ce? Allah ya ce da ni da kai kowa ya ajiye nasa, bai iya ba. Wa ya iya? Allah ne gagarba ɗau cikin Ƙur'ani shine ya mana shari'a. Wa ya koyar? Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ya za mu fahimci wannan saƙon? Duk an rubuta a littattafai. Ajiye son zuciyanka, ajiye nawa, in ajiye nawa, ajiye fahimtar ka, mu ajiye na kowa. Akwai magabatan da sun riga mu fahimtar musuluncin. Akwai guraren da juz'iyat ne, mustajaddatul asr, da za mu iya fahimta, sai mu zo mu amfani a nan. Amma wannan ya kafirta wancan, wannan ya badda a wancan, a cikin abubuwan da ba sa fitar daga, ba qat'iyyat ba ne, ba zartattun yankakkun abubuwa na shakku ba ne. Don haka da ƙarshe 'yan uwa, ƙur'anin da muke magana a kai shine ƙur'anin da Allah ya saukar, ya ce wa muhaiminan alaihi, yake hukunci ga littattafan da suka gabata. Hukuncin da ake nufi, inil hukumu illa lillah, hukunci da shari'a kadai ita ce ta Allah maɗaukakin sarki. In musulunci ya samu ƙarfi, to fa izza yake nunawa. Babu wata shari'a sama da shari'a ta musulunci gwargwadon koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma hakan ba za ta samu ba sai mun yakice dukkanin saɓanin da ke ainihin wato tattare da mu, mu zo mu zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Wannan tsintsiyar ba za ta zamo tsintsiya ba har sai mun tabbatar da maɗaurin nata ɗaya. Wannan ɗayan shine Ƙur'ani da sunna, shine zai ɗinke mu bisa fahimtar magabata na ƙwarai. In muka yi haka za mu samu nasara. Ko yau muka yi, wallahi nasara gobe ce. In mun so mu jinkirta, in mun so mu gabatar da ita, sunna ce kauniya. Wanda ya bi ta zai samu nasara, wanda ya jinkirta ta jinkiri zai ta gani zuwa lokacin da Allah zai tashi alkiyama. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك المجاهدين في غزة، وانصر عبادك المجاهدين في غزة يا رب العالمين. اللهم لا تجعل للصهاينة راية، لا تجعل لليهود الصهاينة راية يا رب العالمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. Allah kai mana albarka cikin ƙasarmu. Allah ka kawo mana yalwar arziki. Ya Allah, wannan rashin ainihin wato tsaro da muke.